Comrade Ibrahim Ibro Gyaɗi-Gyaɗi, mai fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum. Ga wani ibtila'i da ya faru a jihar Sokoto, wanda jami'an rundunar sojin Najeriya suka kai hari kan mayaƙan Lakurawa, ko in ce 'yan ta'addan Lakurawa, har kuma ibtila'i ya faɗa kan al'ummar gari wanda ba su ji ba su gani ba, suka rasa rayukansu, wasu ma suka ji muggan raunuka. Sannan daga bisani kuma rundunar sojin ta zo ta ce ita fa wannan ba wai bisa kuskure ta kai wannan harin ba, ta kai harin ne kansu mayaƙan Lakurawa da ta nufa da wannan harin. Kuma gashi nan abubuwan da shugaban ƙaramar hukuma a jihar Sokoto nan inda abin ya faru ya fito ya maganta cewa tabbas fa abin nan ya shafi al'umma wanda ba su ji ba su gani ba. Kazalika shi kansa gwamnan jihar ya fito ya maganta cewar za su yi bincike dangane da wannan faruwar a wannan ibtila'i. Me za ka ce dangane da wannan al'amari, Ibrahim Ibro Gyaɗi-Gyaɗi?
To, da farko za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abin da ya faru ga 'yan uwa waɗanda ba su je ba su gani ba, suna harkokinsu na yau da kullum, aka zo da wannan abu na ta'ajibi, abin al'ajabi, abin baƙin ciki ya zo same su. Muna addu'a Allah ya gafarta musu. Abu na biyu kuma, dole za mu zargi hukumomin tsaro, musamman hukumar tsaro ta sama. Abin da ya faru, wannan abin hakika ne akwai ganganci, akwai kuskure, wanda kuma an ƙi a fito a karɓi cewa kuskure ne kuma ko ganganci ne. Domin abin haushin shine shi mai magana da yawun wannan hukuma ta sojojin sama ya fito yana karewa cewa waɗannan bayan Allah da aka kashe 'yan ta'addan Lakurawa ne, wanda kuma a zahirin gaskiya, wanda abu ya fito ya bayyana a zahiri, duniya ta gani, kowa ya gani, waɗannan bayan Allah 'yan ba ruwana ne, mazauna wannan gari ne da aka je aka yi musu hari, ba ruwan suna al'amuransu na yau da kullum aka zo aka yi musu wannan hari. Su matsalar Najeriya shine idan abu ya faru ba za a fito a nuna gazawa, a nuna a karɓi cewa abin da aka yi ba daidai ba ne ba, sai a zo a dinga yawo da hankalin mutane, ana ƙarerayi, ana abubuwan da ba su dace ba, wanda za a nuna wa shugabanni na sama cewa ai ana ƙoƙari. Wannan abin da farko in ma dai gaskiya yunkuri aka yi na kaiwa Lakurawa hari, to a ƙarshe dai ba Lakurawa aka kai hari ba, domin abin da muka gani, abin da yake zahiri, waɗannan bayan Allah ne suke harkokinsu na yau da kullum a wannan ƙauye da aka je aka kai wa hari. Kuma abin haushin shi ya fito yana karewa cewa su ya kai hari. Bayan Allah ne an kai musu hari, an cutar da su, an kashe musu yan uwa, an kashe musu abin nan. Maimakon a zo a gaya masa magana mai daɗi, a ba su haƙuri, a kwantar musu da hankali, a biya su diya, sai ya zama cewa kuma an zo ana denying cewa wannan abin bai faru ba, ba kuma su aka hari ba, wa'anda aka kai harin yan ta'adda ne. Wannan ba daidai ba ne. Idan ka duba yanzu, a shekarar da ta gabata, Disamba, abin nan ya faru a Tudun Biri, kuma an yi asarar rayuka mai yawan gaske, waɗanda abin da ya faru sau biyu ya faru. Dan da farko ya faru ai kashe mutane da yawa, an taho kai ɗauki, wani ma ya ƙara dawowa ya kai hari. Kaga wannan ba magana kuskure, ganganci ne wannan. Kuma an zo an yi alƙawarka da 'yan majalisun tarayya da gwamnan jihar da shugaban ƙasa, an zo an yi alƙawarin cewa za a sake gina garin, wanda har yanzu ba a gina garin nan ba. Har yanzu man da gwamnan jihar da ya yi yunkurin gina asibiti mai gado 25 zuwa 30, ba wani abu da aka yi. Sannan a kwana-kwanan nan a wannan shekarar an zo an kai hari a nan Kidandan, wani ƙauye ne a cikin garin Giwa Local Government, shi ma an zo an kashe mutane a masallaci da kasuwanni, wajen mutum 25 aka kashe, wanda shi ma har yanzu ba wani abu da aka yi akai. Sannan kuma ga wannan abin da ya faru, to su tsoro suke kar su zo su ƙara cewa wannan abin da ya faru kuskure ne, ko gashi gashi gashi, ko a'a an yi ba daidai ba ne ba, amma ana a musu tari shine aka fito da wannan uslubin cewa bari a zo a ce a'a yan ta'adda aka hari. An gaya mai cewa gashi abin nan ya faru, shugaban karamar hukuma ya je gurin nan ya gani, gwamnan ya je da shi ma aka yi musalla, kuma kai ka dage akan cewa waɗannan bayan Allah yan ta'adda ne. Ta yaya haka zai faru? Magana gaskiya, akwai rashin ƙwarewa akan wannan abin. Idan da akwai ƙwarewa, babu yadda za a je a dinga kaiwa bayan Allah da ba su ji ba ba su gani ba a hari. Wannan abin ya faru a Maiduguri, sansanin 'yan gudun hijira, an je an kai harin nan. Wannan ƙwarewa ce, rashin ƙwarewa ne da ake nuna a ɓangaren tsaro, wanda kuma alhalin ɓangaren tsaron nan ɓangare ne wanda ko a kasafin kuɗi ana ware masa kuɗi, ana ɗiba kuɗin al'umma ana finance ɗin wannan harkar tsaron. Kuma a ƙarshe maimakon a sama al'umma sauƙi, sai a je a dinga kashe mutane ba gaira ba dalili, kuma a dinga cewa kuskure ne bayan kuma ganganci ne. Wannan muna kira da gwamnatin tarayya da dukkanin mai ruwa tsaki a harkar tsaro a nemo hanyoyin da za a magance faruwar wannan abu a gaba. Na farko kenan. Na biyu kuma, muna kiran da gwamnatin tarayya, waɗannan bayan abin da ya faru a je a yi binciken da ya kamata na kwakwaf, kuma a fito da bayanan cewa ga abin da ya faru, ga kuma abin da aka yi. In ma kuskure ne wani ya ɗauka a cikin su ma'aikatan sojojin, a ɗauka a mai hukunci. Sannan abu na uku, a tabbatar da cewa an biya su diyyar abin da suka rasa, sannan kuma a ƙara gina garuruwan, a sa musu da kayan more rayuwa kamar yadda aka yi alkawari na Tudun Biri wanda ba a cika ba, to su kuma a yi a tabbatar da cewa an cika. Amma wannan abin an zalunci waɗannan bayan Allah, an yi musu abin da yake ba daidai ba, an ci mutunci su, kuma an zo ana gaya musu abin da zai ƙara ɓata musu rai. Bayan Allah nan ba 'yan ta'adda ba ne, an zo an ce bayan an ce 'yan ta'adda ne, da yara ƙanana da mata, an zo an kashe su har gidansu suna kwance, kuma a zo.
Zuwa ce wai a dage a insisting cewa waɗannan mutanen 'yan ta'adda ne, bayan kuma zahiri kowa ya gani, jama'a sun gani, 'yan garin sun sani, 'yan jarida sun buga cewa labarin nan ba ainihin haka yake ba. A fito a bawa jama'an nan haƙuri, a ɗauka cewa wanda abin an yi ba daidai ba, an yi abin da yake na rashin iya, na rashin bin doka, an yi saɓawa doka, kuma an yi abin da yake na rashin ƙwarewa, domin rashin ƙwarewa ce wannan. Ka tattara bayanai na sirri, ka samu bayanai, kuma ka je bayan Allah da ba su je ba su gani ba, ga waɗanda suke abin nan, an san inda suke, a je a kashe su mana. Sai a zo cikin garin bayan Allah zuwa sa musu wannan abin. Idan ma abin nan ba hakan ba ne, a zuwa ce kuskure ne, mun karɓi cewa kuskure ne, amma za a biya diyya kaza, abin da ya kamata. Amma maganar gaskiya, an zalunci waɗannan, an yi abin da yake ba daidai ba. A fito a ba da haƙuri, a nemi afuwar bayan Allah nan, a biya su diyya, a sake gina garin. Wannan shine abin da ya kamata a yi gaskiya.